أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yi mana jagora. Lokacin hunturu, lokacin sanyi, so da yawa za ka ga mutum shi yake kusan ɓallo ma kansa aiki. An tashi cikin sanyi ko kuma almuru ya yi, gari ya ɗau sanyi, sai kaga mutum ya kunna fanka ko kuma kaga mutum ya kunna AC, ko a mota ko a gida. To ai kaga wannan ba sai an mata aliki ba, kai ka san abin da ka taro ma kanka, sai ka samu gamman ɗauka. Akwai matsaloli guda uku wanda irin wannan lokacin suka fi tasowa kuma su buwaye mutane, kaga ai ta fama. To kamar da yadda na saba, ga abin da za a haɗa, wani yaji ne a riƙa amfani da shi, ba maganan mace, ba maganan namiji, ba maganan yaro, ba maganan babba. Duk wanda yake da wannan matsala za a iya haɗa masa wannan yaji kuma ya amfani da shi. Matsala ta mura mai tsanani, mai zubar da majina, mai riƙe maƙoshi, mura mai sa tsananin ciwon kai, mura mai sa ciwon ƙirji, wato majinan ƙirji ta daskare. To duk wanda yake fama da wannan, a haɗa wannan yaji a riƙa sawa a cikin abinci, za a warke cikin yarda Allah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lamba ta MTN. Wanda yake buƙatar magani wanda muka haɗa zai mana text message a wannan lamba ta MTN. Wanda kuma yake neman ƙarin bayani shi ma zai kira mu a wannan lokaci. Lamba ta Zain za a kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare domin faɗin abubuwan da kuke buƙata. Allah shi datar da mu. Wannan haɗin yajin ba shi ba ne na farko kuma ba shi ba ne na biyu, amma saboda ingancin shi da kuma aikin da yake a jikin ɗan adam, mukan sabunta muku shi domin ku riƙa haɗawa. Idan mun faɗa, daurewa za a yi a haɗa. Ba kira za ka yi ka ce kuma mu gaya maka yadda za ka yi ba. Kun gani littafi ne a hannuna nake karantowa da Arabic, sai in fassara shi sai in gaya muku. Idan na faɗa ni ma ba lallai riƙe wani abu ba. Na sha wannan magana. Da me da me za a haɗa? Sai ka samu biro, sai ki samu biro ki rubuta. Da farko za a samu kanumfari daidai gwargwado, kuma yajin ya danganta ga yanayin da za ka haɗa shi. In kana so ka haɗa shi da yawa, za ka haɗa shi da yawa. In kana so ka haɗa shi daidai, za ka haɗa shi daidai. Amma haɗin daidai kamar kwana 2 ko 3, bari mu ba ku haɗin ku gani. Za a samu kanumfari kamar wannan ƙulli da ake na ₦100. Sai a samu citta busasshiya ko garinta ko kuma wadda aka daka ta ta zama gari, sai a samu cokali 2 babba. Sai a samu tafarnuwa wadda aka daka ta ta bushe ko kuma a siya a busar da ita, za a samu cokali 1 babba. Za a samu ganyen albasa Wato lawashin albasa wanda za a busar da shi, wanda shi ma yawan shi bai wuce cokali ɗaya babba. Waɗannan su kenan: citta, tafarnuwa, kanumfari, ganyen albasa, lawashi ke. To aka haɗa su sai a yamutsa. Idan aka yamutsa su, na ce muku haɗin kwana 2 ko 3, ya danganta. To yadda za a yi amfani da shi, za a riƙa ɗibar ƙaramin cokali, teaspoon, sai a riƙa zubawa a cikin miya ko a riƙa zubawa a cikin abinci ana ci. Insha Allahu rabbi, duk yadda wannan lalura ta kama ka wadda ta shafi mura, wato ciwon kai, ciwon ƙirji, majina ƙirji, za ga yadda za ka riƙa fitar da ita cikin yarda Allah. Ina fatan an fahimta. Kuma a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, a sanar da mu, a sanar da 'yan uwa musulmi duk inda suke su ma su gwada. Abubuwa ne ba wanda ba su da wahala. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Sai mu haɗa wani makon kuma. Ma salam.